In batun na girman kai ne, in ka zo ka zauna da ni ko kuma ka zo kusa da ni, za ka san cewa ni ba mai girman kai ba ne. Sunana Abubakar Muhammad Kime, daga nan gidan Rediyo Al'ansar kan mita 96.1 zangon FM. A cikin ababe da nake so na sanar da mutane, shiri na Mushakata, wadda nake gabatar da shi da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30. Wani sa'ilin kuma yakan iya canzuwa, saboda idan lokacin sallah ya dawo wannan ƙarfe 6, yakan iya dawowa shirin ya zama 6:30 zuwa 7. Shi ma minti 7, minti 30 ne a ita wannan program ɗin. Kuma ina gabatar da shi ne daga ranar Litinin zuwa rana ta Juma'a. In dai ka ji sunan Mushakata, dama nishaɗi ne daga cikin wannan program ɗin. Sa'an nan bayan wannan program ɗin akwai shiri na Noma Tushen Arziki, wadda ina gabatar da shi, abokiyar aiki na ma tana gabatar da shi. Mu biyu muke gabatar da wannan program ɗin. Wannan program na Noma Tushen Arziki program ne wanda yake sanar da duk wani mai bukatan yin noma ya zo zai ji sabon abu. Program ne wanda za ka kalla, za mu yi shi a harshen Kanuri, za mu yi shi a harshen Hausa, wadda a duk lalaci za ka tsinci wani abu daga cikinsa. Wannan shiri da nake yi kenan. Sa'an nan akwai shirin Kira Ka Faɗi Ra'ayinka wanda nake yi. Wadda shirin Kira Ka Faɗi Ra'ayinka nan muna so masu sauraron mu mu ji me yake damun su ne. Shi yasa Al'ansar ta ba su dama su faɗa mana menene suke so ko kuwa me yake damun su. Muna kuskure ne ko kuwa akwai abin da muka manta? Mu 'yan adam ne kamar su masu sauraro. Hakan yasa muke so mu ɗan ji kokensu, me suke so, me suke so a gyara. To wannan program ɗin ma al'umma ne, mun ba su dama ne domin a ji menene suke so ko me ya kamata a gyara. Akwai shiri na Teburin Mai Shayi wadda ni ne Malam Musa a Teburin Mai Shayi. Abubuwa da suke burge ni da kuma wa'inda nake so mutane su gane cewa ba fa abu ne mai sauƙi ba. Yana bani wahala. Ina gabatar da shiri kusan huɗu ko biyar duka a ciki. Teburin Mai Shayi, character za ka ɗauka wadda character nan ba zai yiwu ka ce kai ne kake wannan character ba, saboda abu ne fa wanda ba kai kake yi ba. Amma za ka ɗauka character ne ka sa a kanka. Idan muka duba duk wanda yake bibiyan mu a Teburin Mai Shayi, a zamana na Malam Musa, halina bai da kyau. To amma ya zan yi? Dole na hakura na ɗauka wannan character, saboda idan ba a yi sa haka ba, mutane ba su gane cewa abin yana faruwa ba. Kuma al'umma sun san cewa abubuwa da Malam Musa yake yi 100% wasu suna faruwa. Ko in ce 99 abin da Malam Musa yake yi yakan faruwa. A zamana na Abubakar Muhammad Kime, idan zan juya in zama Malam Musa yanzu, sai in zo in samu Ladidi in ce mata, "Ladidi, Ladidi, zo ki ji mana Ladidi, kin ga Kuluwa ko? Na rantse Kuluwa idan ana neman masifaffiya, ai Kuluwa bata dace ki zama kawarki ba." To kaɗan daga cikin acting na Malam Musa kenan, munafurci, kisisina, yaudara da kuma duk wani abun handama Malam Musa yana daga ciki. To kaɗan daga cikin irin acting ɗin kenan na Malam Musa. Akwai abu guda ɗaya da nake so mutane su sani, kamar wasu za su zo page ina a Facebook ko TikTok su ga suna ce min wai kai ɗan girman kai, kai kana da girman kai. Abun yana ban dariya sosai matuƙa, wadda ni ba haka nake ba. Hatsali ma a gaskiya, in batun na girman kai ne, in ka zo ka zauna da ni ko kuma ka zo kusa da ni, za ka san cewa ni ba mai girman kai ba ne. Gaskiya ban da girman kai. Sai dai mutane za su gani kamar girmama kai daban, girman kai ma daban. Ina ɗaya daga cikin masu tsokana. Tsokana kam aiki na. Ina tsokana sosai. A gaskiya ina da tsokana. Zan zo in ga kai har shugaban Al'ansar, shugaban Rediyo Al'ansar Muhammad Usman bana barin shi. Zan zo in ce mishi Chakus Piyam kenan. Zan zo in ce wa Hajiya wallahi kaza kaza, shugaban Rediyo Al'ansar, zan tsokane ta. Za ka kalla mota yana tafiya in ce ai tayan nan ba iska, alhali tayan da iska. Kuna cin abinci in zo in ce ai an zuba barkono a ciki. Abu kala kala wadda tsokana ne daga ciki. A gaskiya ina tsokana, musamman yanzu idan na dawo na samu su Almangawi, ba yadda za a yi in dawo Almangawi ban tsokane shi ba, shi kanshi ya sani. Abu mutane da yawa ko in samu Ladidi ban tsokane ta ba, a'a. Ko a shiri ma ana jin yawanci ina tsokanan Ladidi ko Timbido. To ina da tsokana sosai, in tsokane ka a yi dariya a ji daɗi. Irin wayannan abubuwa da Al'ansar take yi matuƙa ina jin daɗinsa, kuma ina so masu sauraro su ba mu dama Su kara ci gaba da bibiyan mu, ganin cewa idan suka saurari Al'ansar fa, na tabbatar ba wani tasha da zaka kara waiwaya, sabida duk abin da kake so fa akwai Al'ansar. To, naku Abubakar Muhammad Kime, AKA Malam Musa Mai Shayi, AKA Moze.